Alhaji Atiku Abubakar ya sani, shi ba daga birni yake ba. Iyayen shi da kakannin shi inda ya tashi ya sani, daga ƙauye yake. Ko?
Kamar dai kowa ma kenan.
Kaman kowa. Kuma ya zai gaya maka yadda ya tashi cikin talauci, yadda ya tashi yana kiwon shanu. Kuma har gobe ka zauna da shi, duk abubuwan da ya samu a duniya zai gaya maka. Mutum da bai manta daga inda ya fito ba. Saboda haka akwai jama'an da ke bashi shawara akan yadda zai inganta rayuwar mutanen karkara. Sannan akwai Suleiman LB daga Kontagora, shi ne ya maganar wato cin hanci da rashawa a gwamnati. Wallahi babban abu ne. Mun yi magana ɗazu, mun ce yawancin kasafin kuɗi sai ka ga da yawan shi kawai ana biyan albashi ne, ana sayan motoci, ana bayan haka kuma sai ka ga jama'a suna almundahana da kuɗin mutane. Abinda President Muhammadu Buhari ya ta yaƙa kenan shekara 8. Saboda haka yaƙin nan ba zai ƙare ba. Atiku Abubakar in ya hau dole ya duba ya ga shin wai nawa ake kashewa wanda ba bai kamata a kashe ba.
Wanda ake ɗan ƙarin gizon su.
Kwarai, ƙwarai, aiki ne
ba private sector ba, saboda hanci da rashawa in an kashe public sector, idan private sector su suna nan suna cin hanci da rashawa wannan, to kasan abin na so yake kamar man gyaɗa ne, sai dai sai
kuma gaskiya ne abin dalili dan ni
ya yi nisa ne, ya yi wa ne abin.
Kwarai, ni ba na yi aiki ba NHIS. Na je in yaƙi rashawa, rashawa ta yaƙa ta.
Allah sauka. An ce ai yawanci ma shugaban suka maɗa haka nan cewa duk wanda su da yaƙi cin hanci da rashawa to ya faɗa in shi zai kai duka ɗaya ne, sai ta kawo duka 50.
Wallahi abu sai addu'a.
To ba mu ga sake ɗauko su in kusan na ƴan mintocin da suka rage kuma mutum mu je wajen professor mu gani ko akwai waɗansu bayanai watakila da zai so ya yi ma jama'a ko jawo hankalin su waɗanda ke a cikin wannan hira ba mai maganar su ba ko kuma hankalin bai kai wajen su ba. Na'am.
A yanzu okay.
Eh, ko kuma akwai wannan kan layi. Hello? Babu.
Yawa, abinda mun jawabi na ƙarshe shine Allah ya kamu wannan lokacin. Yau Najeriya tana demokrasiya tun lokacin da aka anshi mulki daga sojoji, yau shekara 24 kenan. Ana tangal-tangal a ga za a kai ba za a kai ba. Abin da muke son in gaya ma jama'a cewa ba abin da za mu yi sai a ta ba jama'a haƙuri, kuma a gaya ma jama'a duk yadda demokrasiya ta lalace, ta fi soja.
Wato kuma lalacewa masa.
Ta fi soja.
Ta fi ƙarfin.
Dalilin shi ne yanzu jama'a, jama'a Allah ya ba ku ƙarfin da za ku je ku canza duk wanda bai muku ba.
Katin ƙuri'a.
Ba faɗa, ba faɗa, ba zagi, katin ƙuri'an nan shi ne bambancin demokrasiya da sauran gwamnati. Saboda haka wannan demokrasiya dukanmu ya kamata mu taimaka demokrasiya nan ta ci gaba. Ba mu taɓa wannan tsawon lokaci ba demokrasiya a Najeriya. Zaɓen nan muna fata Allah ya kai mu rai da lafiya, a yi shi da kwanciyar hankali, babu faɗa, babu zagi. Abinda muke cewa mu NPDP, abinda muke so daga gwamnatin nan, daga shugaban ƙasa, daga INEC, cewa a yi zaɓe mai inganci.
Ai na gaskiya.
Na gaskiya.
Gaskiya da gaskiya.
Eh, kuma mutum ko kana suka President Muhammadu Buhari, zaka yaba mashi cewa ya sa a ƙudurin shi, a zuciyar shi, cewa yana son ya bar wannan mulkin, cewa ya bar zaɓe ingantacce da ya fi sauran.
Fiye da yadda ya
Kwarai. Kuma zai rage kuɗi da sayan ƙuri'a a cikin zaɓe. To da ka duk yadda kake suka President Muhammadu Buhari, dole kai mashi wannan uzurin. Kuma INEC,
Hukumar zaɓe ta ƙasa.
Hukumar zaɓe ta ƙasa, ban taɓa ganin shugabansu ba ko ma'aikatansu. Dole mu yaba musu, suna aiki, kuma dole mu taimaka musu. Akwai wurare a kudu da ake zuwa na na offices ɗinsu, duk babu wani amfani. Ba mu suke ma aiki, ƙasa suke ma aiki.
Duk yadda za a yi mu taimaka musu su yi aikin su, ya kamata mu taimaka musu. Sannan hukumar zaɓe, tsaro, babu yadda za a yi wannan abun. Ina cikin manya-manyan da ke sukan sojoji da kaza kaza, kuma sun sani namu ne, muna da ƙannanmu, muna da 'ya'yanmu. Wannan soja sojanmu ne, 'yan sanda 'yan sandanmu ne.
Daga cikin suka fito.
Kwarai, in mun soke su, mun yi shi da kyakkyawan niyya, kyakkyawan zato, ko mun ga aikin da suke yi. Inda babu sojoji ba za mu yi kwanta Ina zaman lafiya?
Ba zaman lafiya.
Da mu mun gani, da mu mun gani duk ayyukan nan da muka yi a daji, in babu sojoji ba yadda za a yi. Saboda haka muna yaba musu, muna masu fatan alheri, muna cewa su ci gaba da aiki. Kuma jama'a, don Allah don Annabi, ka yi zaɓen ku lami lafiya. Demokrasiya ba yaƙi ba ne. Mulki Allah ke ba da mulki. Duk wanda ya ci a yarda shi ya ci, wanda bai ci ba a yarda ba shi ya ci ba. Kuma duk wanda ya ci zaɓe ya tabbatar cewa da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, nashi ne ya jawo kowa. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba ƙasar nan zaman lafiya, Allah ya taimaka.
To madalla, mun gode, Professor Yusuf.
To masu bakin abin da ya samu kenan daga cikin wannan shirin na Hannu da Yawa, inda kuka ji Farfesa Usman Yusuf, mai baiwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar shawara kan hulɗa da jama'a. Sai kuma abokan.